A hadisi ya tabbata daga cikin Sahih Muslim daga riwayar Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu an, kuma ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Annabi ya ce: "Man sama Ramadan thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana ka siyamid dahr." Rawahu Muslim. Wannan hadisi ingantacce ne daga Imam Muslim, wanda ya rawaito shi hadisi na 1164, namban hadisin kenan. Sannan kuma a tare da cewa an samu ɗaya daga cikin marawaita cikin silsila na sanadinsa mai suna Sa'ad ibn Sa'id al-Ansari, ɗan uwan Yahya bin Sa'id al-Ansari da kuma Abdu Rabbihi bin Sa'id al-Ansari. A malaman hadisi sun ɗan tattauna a kansa, to amma ƙarshe a wannan hadisi dai ya sha, saboda na farko ba a taɓa tuhumansa a kan amanansa da adalansa ba, sai dai kan maganan haddansa. Abu na biyu, sai zama wannan hadisi ya rawaito abin da mutane suke rawaitowa, balma ya samu mutaba'at da shawahid. Abu na uku, ‘yan uwansa, wato wanda suke fiqat, sun bi masa baya akan wannan. Hakan nan kuma an samu ba ma ta wannan hanya kaɗai ba, akwai hanyoyi daban-daban, tunda hadisin ma tun daga kan sahabbai an samu da suka rawaito shi, kaman Abu Hurairah radiyallahu an, kaman Jabir radiyallahu an, kaman Thauban maula Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka hadisi ne wanda yake ingantacce. Shi yasa Imam Suyuti yake cewa: "Wantaqadu alaihi ma kathira, fakam tara nahwahuma nasira." Cewa Imam al-Bukhari da Imam Muslim ana samun wasu daga cikin malaman hadisi sukan ɗan musu naƙadi, amma kuma da yawa daga cikin bujimayan malamai suna goyon bayan su, su ce su ne da gaskiya. Shi yasa a